A'udhu billah, bismillah, Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, arda asfufil malaikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalaqati dunya ila yawmil qiyamati, salatan tamla'ul azala wal abada zamanan wa makanan, madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika, ya wahidu ya ahadu ya samad ya fardu ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram. Alhamdulillah jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da ƙara kasancewa tare da ku waɗanda musamman suke bibiye da mu, suke kasancewa tare da mu akan waɗannan shafuka namu da muke gabatar da fa'idoji da karatuttuka, wato page ɗinmu mai suna Gwani Mai Ismi Foundation da ke kan yanar gizo Facebook kenan, sai kuma TikTok shi ma da mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai YouTube channel ɗinmu shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, waɗannan wurare ne da muka saba gabatar da fa'idoji da karatuttuka waɗanda suke da matuƙan tasiri da matuƙar amfani sosai a rayuwa. Insha Allahu Rabi, a wannan karin ma za mu ɗora, amma kafin nan lambar da muke WhatsApp da kuma Telegram ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah. Za mu kasance game da wata fa'ida tare da ku wadda tana da matuƙan tasiri da girman gaske. Sirri ne wanda yake mujarrabi sosai, musamman fannin abin da ya shafi wata buƙata muhimmiya da mutum ya sa a gaba, wanda ake yin sirrin da Suratul Kahfi. Suratul Kahfi da ita ake yin ainihin sirrin. Kuma yanda ake yin sirrin shine bayan kayi alwala, kayi sallah nafi ko kin yi alwala, an yi sallah nafila raka'a biyu, raka'an farko Fatiha da Alam Nashra, raka'a ta biyu Fatiha da Izaja, an sallame. So sai a ainihin yi istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100, sai a karanta Suratul Kahfi. In aka karanta Suratul Kahfi, kafa ɗaya ake karanta Suratul Kahfin. Amma yadda ake aikin shine duk inda aka karanta farko aya ta Suratul Kahfi, idan aka zo wajen kuri, kuri ɗin nan shine ayoyi 10. Ayoyi 10, duk aya 10 za a sami kuri, musamman ma a ƙira'a ta mu ta Warash, ko in ce Ƙur'ani na Warash, za ka ga duk aya 10 ana alama kuri, ma'ana zagaye, ma iya cewa rawul kenan. So duk inda aka sami wannan kuri ɗin nan, to za a tsaya sai a karanta wannan ayar, ayar Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So za a karanta ayar kafa 10. Da an zo aka sami wannan kurin, za a karanta ayar kafa 10 har zuwa ƙarshe, wato Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarehum ruk'an sujjadan yaftaguna fadlan minallahi wa ridwanan simehum fi wujuhihim min athari sujud zalika mathaluhum fit tawrat wa mathaluhum fil injil khazar'i nakharaja shada'ahu fa'azarahu fastagalaza fastawi ala suqihi yu'jibu zurra'a liyagiza bihimul kuffar wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Wannan ayar ita za a karanta kafa 10 in aka zo wajen kuri, sannan sai a ƙara ɗauko daga Suratul Kahfi. In aka ƙara zuwa kuri na biyu, sai a karanta Suratul Kahfi 10, abin nan kai wannan ayar kafa 10, ayar Muhammadin Rasulullah zuwa ajran azima. Sannan a ƙara ɗaukowa daga farkon Suratul Kahfi a zo kuri na uku, sai a ƙara karanta wannan ayar kafa 10, ayar Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zuwa ajran azima. Haka za a yi ta yi har sai an yi kuri guda 10. Zai baka ayar tana da guda 100 kenan in aka gama kafin. Zai zama kafin amma wadda akan kira mai ribas, ko kuma a ce mai tafiyar kura, ko a ce wadda ake gaba a baya. Ma'ana duk inda aka zo wajen kuri, to sai ka koma farkon kafi. Bayan ka yi Muhammadun Rasulullah wannan ayar kafa 10 ko kin yi, to sai a koma kuma a ɗauko daga Suratul Kahfi, sai a wuce wannan kurin, sai a je kuri na gaba, sai a ƙara tsayawa a karanta wannan ayar Muhammadun Rasulullah kafa 10, sannan kuma sai a ainihin ƙara koma farkon kafi a zo. Haka za a yi har sai an yi kuri guda 10. Waɗannan kurare gurin kuri ɗin nan guda 10 su ne kamar haka: akwai rashada, akwai abada, akwai amala, akwai ɗalaba, akwai aruba, akwai saraba, akwai imra, Akwai Rahama, akwai Sudda, akwai Wazana. Waɗannan su ne gurare kuri-kuri guda 10 da suke musamman a ƙira'a ta Warsh da muke tafiya, wanda aya 100 ce da 5 Suratul Kahfi, amma a ƙira'a ta Hafs aya ce 110. Akwai bambancin ayoyi 5 tsakanin ƙira'ar Warsh da Hafs. To amma wannan sirrin ina bayani ne akan ƙira'a ta Warash, musamman karatunmu na allo da mukan yi a hakan haka, wanda suke Qur'ani mai Warash yake ɗauke da surar Kafi, tana ɗauke da adadin kafi ɗin, domin kafin 20 ne, ha babban 5 ne, 25, sai fa'un 80. Idan ka haɗa 25 ga 80 zai baki 105. To haka kuma yawan ayoyin kafin ma 105 ne, amma a Qur'ani na Warash, ba na Hafs ba. Hafs 110 ne, amma a Qur'ani na Warash haka sirrin ya zo. Ana yin sirrin ne akan dukkan kuri za a karanta wannan ayar ƙafa 10. Amma in wataƙila mutum bai iya lissafi ko ba zai iya ganewa da Qur'ani na abin da ya shafi Warshi ba, zai iya amfani da Qur'ani na Hafs ɗin. In aka zo kaga zai zama kuri 11 kenan, tunda 110 ne, sai ka riƙa irga aya 10, in ka je aya 20, in ka je aya 30, in ka je aya 40, haka za a yi har zuwa aya ta ƙarshe. Sai an yi kowace aya 10, idan aka karanta sai an karanta ayar Muhammadin Rasulullah ƙafa 10, sannan sai a koma a ɗauko Suratul Kahfi, sai a zo a samu wasu ayoyi 10 kuma a gaba. Haka ake sirrin da insha Allah rabbi. Ina fatan an fahimta. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Alhamdulillah, za mu takaita a nan. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Sai mun ɗora a wasu fa'idojin na gaba da izinin Allah. Gwani Mai Ismi a Foundation.